To gashi Allah ya kawo Sarki Dan Isa. Allah ya kawo Sarki Dan Isa wajen wannan taro. Wannan taro Allah ya kawo sarki. To ga sarki nan ya shigo.
Hadari sa gaban ka inda kake so aljanna sharoƙo.
Ya shigo wannan taro.
Aljanna mai masoya da yawa.
Sarki Dan Isa.
Sarki ɗan Isa, sarki mai kyauta kamar biyan bashi.
Sarki Dan Isa.
Uban ma da uba, mai uban ma kai ne uban shi. Lafiya uban kudawan Najeriya, uban arewatawan Najeriya, uban gurmada, uban masu gidan damben Najeriya gaba ɗaya kwata.
Sarki Dan Isa ya shigo. Allah ya kawo shi. Sarki Dan Isa, ga sarki, wannan shine Sarki Dan Isa.
Sarki ɗan hajiya mai kama da hajiya, na gwamna ga rawa ga yaƙi, na gwamna bindiga a bindiga tirakun yaƙi, kashin burburi ƙawanya ƙawanya, yaro bai sani ba sai ya dafa.
Idan baka san Sarki Dan Isa ba. Ga Sarki Dan Isa. Wannan shine Sarki Dan Isa.
Na biya sarki kan lahi, sarki ajiyar Allah.
Ya kafa foundation.
Barka da zuwa.
Sarki ɗan Isa bakin gobe ne matan ji. Sarki ɗan Isa na Jafar kura da gona. Kulawa gana ɗan Isa mai Allah kai ne. Sarki ɗan Isa uban mai uba na gaishe ka. Ka zama jan zaki Allah ya raba ka da tsohuwa shi ɗan Isa.
Ga Sarki Dan Isa ba.
Sarki ɗan Isa mai Allah ya kafa foundation. Sarki ɗan Isa foundation ya zama alkhairi.
Ga sarki ya bayyana.
Ƙungiyoyin dambe mai son ci gaba ga foundation. Eh, ko ma sun ƙi ka za su bi ka don halinka. Sarki ɗan Isa maza da mata na begenka. Mai halin kirki al'umma mun yaba halinka.
Wannan shine Sarki Dan Isa, ga kuma ciyaman nan, vice chairman.
Kowa ya san ka abin duniya baya kanka. Sarki ɗan Isa ka fi su ka kafa foundation. Sarki ɗan Isa kai ka kafa ka samar foundation.
Ga wannan kuma 'yan dambe ne suka sassauka gaba ɗaya.
Sarki ɗan Isa ka aje babban tarihi.
Ga sarki ba sarkin maroƙa gaba ɗaya na jihar Kano.
‘Yan dambe murna suke ci gaba ya same su.
Eh, ga sarkin maroƙa.
Sarki ɗan Isa wa zai ja mu haɗa shi da zazu ya saka shi iko da girman shi. A wannan foundation kowa namu ne ba ha'inci. Ba a bambance gidan nashi sarki ɗan Isa. Ci gaba ya samu ƙungiyar dambe sun motsa.
Ga shi nan ba har da keken ɗinki da kuke gani. Har da kekunan ɗinki bayan na tura muku shinkafa, akwai kekunan ɗinki da kake gani.
Sarki ɗan Isa uban mai uba na kudawa ne. Sarki ɗan Isa ya ce ga bayanin foundation.
Har da kekunan ɗinki da kake gani wannan.
Idan kai memba ne yanzu duk sai mun ɗauka.
Ga shinkafa, ga keken ɗinki. Eh,
Tsohon ɗan dambe da sabo maraba da foundation.
ga su nan kuna kallo. Wayannan kyaututtuka ne da ake fitarwa.
Da masu gidan dambe supporters suna a cikin tsarin.
Eh, ga su nan daga ƙirji da makarabai.
Sana'o'in tsara abinci da shago mai naka. Ko hidimar dangi foundation zai maka alkhairi.
Eh, ga su nan.
Ɗan dambe ya daina maula a tsarin foundation.
Ga su ciyaman kuma, ga sarkin mawaƙa, ga ciyaman na liƙi, ga vice chairman, gaba ɗayan su, ga kowa da kowa.
Komai tsufanka akwai sana'o a foundation. Sarki ɗan Isa ne Allah ya kawo foundation.
Kowa da kowa ya zauna.
Sarki ɗan Isa ina ma mutane tamkar ka. Kuna su ma sun yarda su suna goyon bayan ka.
To ga gurma da ba ɓangaren gurma da ba ga su a wannan taro na kuna ne, amma dai gurma da ga
Ni malam ni ne mai waƙar kiɗan sarkin Isa.
sannan ga su nan kuna kallon su.
Zama alkhairi.
Ga su nan kuna kallo. Su Junior Ramadan, Jamus da wane ne da kowa da kowa, ga makaɗa, ga kowa da kowa. Sannan ga kuma kudawa, kowa da kowa kuna kallon su. Eh, ga su nan kowa ya riga ya sauka.
Ciyaman foundation na Ebola ma da ke zaki.
Ga su nan kuna kallo, eh, kowa da kowa.
Khadimin Bukule ma da ke sarki ɗan Isa.
Eh, ga su nan kowa da kowa, ga su nan fa kowa.
Ahmadu Makera kai ne bani.
Kowa da kowa da ka sani, in dai kai dan nan ba ne to ka riga ka sauka a wannan taro.
Abdallah Bukar uban ƙungiya na gaishe ka.
Wannan babban taro ne da kake gani. Eh, ga su sai yar mage duka gaba ɗaya, ga kuma layin makaɗa.
Ma'ajin foundation.
Makaɗa na gidan sarki mawaƙa, sai makaɗa a wuce haka. Eh, ga su nan kowa ya faɗi. Eh, kowa ya faɗi, gaskiya ne. Su masa yalo, ga su nan gaba ɗaya kowa da ka sani. Gaskiya ne, ga kowa nan da kowa. Allah ya biya, a wuce haka nan, a wuce haka. Gaskiya ne, a wuce haka. Eh, ga su ɗan daba fa da wurin yar baki. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Wati, wati, sarki wadi ba, wata wata a wuce haka. Allah ya biya ga Rabe, wata ba dai bola. A wuce haka, a wutan kudawa. Eh, kowa ya faɗi. Eh, an riga an bi maka. La ilaha illallah. Sarki dai Isa, gaskiya ne. To ga su manja, ga su sai Buhari, ga su nan. Nan ba nan Jamus ne da kuke kallo.
Gaskiya ne. Allah ya biya. Wane ne ga shi dogon babu sai ya zuwa sai auta ya biyar ga shi dan guda. Allah ya biya autan kuma Allah ya biya ga shi. A'a, shugaba ga shi ne. Kuna kallo da yadda ake ci a sha a cikin wannan taro, ga kuma ga kyautar shinkafa suke kyan da abubuwa da ka sani, komai da akwai da ka sani a wannan gida. Ga su nan kuna kallo wannan taron, ga su nan kuna kallo.
Gidan sarki ɗan Isa Foundation ya zama alkhairi.
Ga su nan kuna kallo.
Da kai ya musu ta kasa.
Kowa yana ci yana sha, kowa ya ci ya sha a cikin wannan taro. Ga baba ya ga eh mata. Kowa ya ci ya sha a taron gidan sarki Ɗan Isa. Allah, guguwa ga guguwa, guguwa ba guguwa ba da mamman, kowa yana ci yana sha. Eh, ga wasu nan ma, ga wasu nan ma sun samu gaba ɗaya. Abin da zai baka mamaki, abincin da kowa ya ci shine sarki Ɗan Isa yake ci. Abincin da kowa ya ci shine sarki Ɗan Isa shi ma yake ci. Yadda kowa yake ci, abin da yadda suke ci, to haka shi ma mai taron gaba ɗaya shi yake ci. Sarki Ɗan Isa ba zai raba buhunan shinkafa ga 'yan dambe. Sarki Ɗan Isa ne yake wannan rabon shinkafa da kaga kaga ana ta kawowa. Ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya a masu ba da tallafi a cikin wannan ƙungiya na wannan dambe. Wannan shine yadda ka gani, idan da a ce kungiyoyi haka suke yin al'amura, ina ganin da an samu ci gaba fiye da yadda kake tunani. Wannan sarki Ɗan Isa kenan mai Allah. Gashi nan dai kuna kallo yadda suke ta kawowa, har yanzu kawo ta ake yi, ba a gama kawo ta ba. Ga su nan kuna kallo ana ta kawo buhunan shinkafa, ga su nan ana ta kawo buhunan shinkafa, kuna kallo za a raba ma matasa da 'yan dambe da memba da abubuwa da ke ciki duka. Kagan su na kawo shi ake yi. Ga su nan kuna kallo dai, di Malam Abbas ke kawo muku wannan ma cikin abubuwa. Ga su nan kuna kallo, buhunan shinkafa kenan. Ga su nan kuna kallo yadda ake ta tattaura su, ana ta kawo buhunan shinkafa. Ko iya nan guda nawa ka gani misali, to ka duba, ga su nan ana ta kawo su, kana kallo ana ta kawo su buhunan shinkafa. Ga wasu can daga baya ka gan su nan, 'yan dambe ne da kake gani, 'yan dambe ne Gurmaɗa da Jamus. Ga su nan kuna kallo, kowa da kowa, duk wani wanda ka sani to ya zo gurin nan, ɗan dambe ne, baya bambanta kyautar shi, baya bambance kudu ko Gurmaɗa ko Jamus, kowace kowa nasa ne. Shi kawai abin da yake buƙata ci gaban damben, ci gaban damben yake so a rayuwarsa. Shi kawai ci gaban dambe yake buƙata a rayuwarsa, ba wai a'a yana nuna bambanci ko kuma a'a sai wani wai sai kudu za a ba kyauta ba. Ana raba, akwai kuɗaɗe, akwai kyaututtuka da ake bayarwa a cikin wannan, banda wannan shinkafa da kake gani. A sunan kana kallo kowa da kowa, kuma ba a zaɓe. Wanda Allah ya sa rabon ya kama zai samu, idan baka da, idan Allah bai sa rabon ka ya kama ba, to ba za ka samu ba.
Ƙara iza ja ƙafa uku. Wannan bawa Foundation, Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa masa duk
Ana fagen addu'a.
Amin.
Fatiha.
Ta baya bayan sarkin waƙa na gidan sansa ba kansu ba ƙara'i za a yi shiri gaban ma aiki, duk abin da aka yi ba shiri an wahala. Yau ake, gobe a ba da labari. Na ga masara sarki a gidan sarki Ɗan Isa, a kuma kinka dukiya, a kuma
Yau ga mai kyauta ga wani karɓar kyauta.
Wannan haka yake, wuri ya wuri kamar nan na ɗan.
Aba kyauta ga mai kyauta ga mai karɓar kyauta.
Sarki. Ni ko na saba ina amsa hannunka. Sarki ɗan Liti ya yi ado ba tare da ka zo ba.
Hannun dama ka raba ka bai ma kowa, zaki mai kyauta kamar biyan bashi.
Kuɗin da ɗan Liti ya bani na sai fili ɗan Isa. Ɗan Mawa ɗan Isa baban Isa.
Ɗan Isa ɗan Hajiya mai kamar.
Na ƙarfa ɗan Bello nika nema na ɗalibai turaye. Ka yama baban Isa albarkacin. Taho da mala. Kai. Tura ce kama ganin karne sakan. Girgiza kai ga don Allah. A horo ta bai kare a jami'a gidan ɗan gulbi. Ga sarki gaban sarki yana buga turaye. Da ta baban Larai da ta ga ya mabar ɗan sharfa. Na faɗa ma ɗan Isa. Sarki kana birnin Legas. Aminu tawa ranar ɗaurin gidanka taron daba. Aminu tawa. Na gode ma Usman ɗan auta Sakkwato, na gode. Aliyu Gari, na gode. Na gode ma Aliyu na gari garkuwa, kayi garkuwar ɗan Isa. Sarkin yaƙi kayi sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi kayi sarkin yaƙi. Ma'aji ka kai ma'aji Umar na. Sai wayan zama.
Ga zaki sagariya. Ga zaki sagariya.
Sai gayya. Na garba ba da barin bin bashi. Dole barin ta Madina. Sai a faɗin liti. Sarki baban Zainab. Sarki kayi taka kayi ta yaro. Sarki kayi ta baban yaro. Wa kai yaro sai baba nai. Sai ka gwada musu su ɗauka. Sai ka koya su ɗauka. Su je su kama kushen ka gaban za sarki. Aho malam mai haraba kai. Gurma da baya sai zafi. Saga horon saga dole madauki fansa. Dogo mai bugun maza ga awar. Amana maganin mai kwanto dole madauki fansa.
Nuna faran siniya.
Ga ya mana wai. Kace. Sannan ana.
Ga 'yan dambe nan dai.
Sabo ka
Ƙara buɗe nan ma ya zo.
Shigo guda guda labaran ɗan Isa, baban Isa, mace ta ce baran nan,
Rage an bashi. Ba bashi wato a dama hau sama. Jiniya Ramadan ya hau sama. Bahagon Inda ya hau sama. Bahagon Zumanta ya hau sama. Baya nan. Bahagon na Geza ka hau sama. Faro da baya nan. Ana ba zai hau sama. Su hau sama.
Ne na Ebola mai
Shagon Silaye. Shagon Silaye ya hau sama. Shagon Kosi. Ba ku Shagon Kosi baka kira shi ba. Ta sarki ya ba da kuɗi. Autan FBS. Dogon dogo Mai Takwasara Foundation. Junior Ramadan. Ta sai Bahagon Manca. Ta sauran kuma suka dokan hanya, makaɗa su je su zauna, an gama da su, an gama.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana wanda za mu yi taro a nan jihar Kano na gidan Sarki Ɗan Isa Foundation. A dukkan bakin da suka zo daga gari gari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya kawo su lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya a wanye lafiya, domin a kullum a inda muke faɗi, wannan taro na gidan Sarki Ɗan Isa Foundation, wannan taro ne na san ci gaban a matasa, musamman wanda suke harkar dambe, domin wannan harkar damben yanzu ta zama sana'a, domin dambe kowa ya san traditional namu ne na Najeriya. Saboda haka dole za mu ga abin da Allah ya sare muna da lafiyarmu da ƙarfinmu da jikinmu, mu yi ƙoƙari mun ga mun taimaki wannan sana'a domin ta kai ga lokaci. Saboda haka muna Allah subhanahu wata'ala godiya. Allah ya sa a yi taro lafiya a wani lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Mun gode ba daki. Ka san aka yi tuya aka yi manta da albasa shi.
Ga Shagon Mada nan ya zo. Naman Shagon Mada.
Shagon Mada.
Wannan gida ne.
Ya yi faɗin gaban babansa, shi ba ba tsoho ba ne. To da haka muna kiran tsofaffin 'yan damban nan irin su Nasiru Filo, su Sani Yaron Mamman, su Yalo Ɗan Wudil, suwa duka tsofaffin 'yan damban nan su hau sama. Su Ibrahim ɗan, tsofaffin 'yan damban nan su hau sama. Kwaɗa ga su nan, autan Indali ta rabu darne ya ce darne ɗan Isa, ya ce darne sarki ɗan Isa. Sun ƙare tsofaffin 'yan damban.
Wato dar ne.
Salamu alaikum jama'a. Ni dai Allah dai ya hango abin da ya hango, sai bawan Allah nan bago ya zo. To, abin da ka yi mana, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara rufa asiri. Godiya muke yi. Allah ya ƙara arziki don darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wakili na rafali shi ma ga shi nan. Za mu je ga waɗannan tsofin 'yan dambe, abinda sarki ya waɗannan 'yan damben da za su yi dambe mutum 18, abinda aka ba su 20,000 20,000. Kaga maimakon 10,000 aka ce 20,000 20,000 yanzu. Sannan ya ce da rafali da security, ya ce ba su ₦50,000 su je su raba. Ku kuma kowa to kan ba sarki ya ce, sarki ya ce sauran kudu ta shi baya je ka dawo baya a nura zo mana ai ka san to zan ku tafa sarki. Allah ƙara tafa sarki.
Sun samu farin ciki a wannan lokaci.
Ya ce za a yi.
Yanzu ta kare, kowa sai ya samu raba. Ku raba musu, ko an sallame ku.
Na sani da Gurmaɗa da Arewa.
Gurmaɗa. Kaga, da haka wannan foundation din ba na fa na maro 50,000. To sarki, ɗan jarida ya ce idan babu ku babu wasa. Ya ce ku kuke yaɗa wasa, ku kuke gudanar da wasa. Ya ce foundation bai manta da ku ba. Kuma za a ba ku kuɗi naira ɗai-ɗai, naira 50,000, 60, naira 60,000. Amma fa wanda ya zo nan. Yawa, wanda fa ya zo nan. Ya ce ga shi nan ku sha ruwa. Foundation, a je a ci gaba da aiki. Amma kar a yi munafunci da Allah. Aka zo za a yi aiki, a dinga tace gaskiya. Abin da zai tada hankalin jama'a a daina sa shi. Yawa, babu tsumbure.
A ƙungiyar masu aiki gidan dambe kuma gaskiya ya kamata foundation zai duba su domin irin yanayin yadda suke girmama sarki. Kowane lokaci su ne mana magana, su suna tare da jagora, suna bayan jagora. Saboda haka su ma ba za mu bar su a baya ba. Yawwa.
A ka dai ba shi ne 3,000. To sarki, yanzu mutum ɗaya ne rage, akwai 'yan jarida na gidan gasa sunan. Yawa, shi ba a sallame shi ba. Gasa sunan. Shi ba shafa motsawa ke. Da baka zo ba, kai ma da ka suna da gidan rediyo aka ce ku je ku ta yaɗawa. Na ana tafiya sai gidan sarki Ɗan Isa ba ki shigo wasu ƙarfe 12.
Yallaɓai.
Yana gidan yari. Akwai ɗan damben mu Bahagon Shagon 'yan sanda wanda kaddara ta faɗa masa, tsautsayi ya faɗa masa, yana gidan yari. Yana buƙatar tallafi wanda zai ci abinci ya yi rayuwarsa. Yayin da a barwa Allah abin da ya yi, abin da ya faru. Sannan bayan wannan akwai wani yaro namu ɗan ƙarami wanda ake ce masa Gurma da ɗan ƙasa. Almama, ku daga bari muna faɗa, sarki na ci. Abin da aka ce faɗa shi ruwa ne fa ya teku ce ta shafi kowa. Akwai ɗan damben mu wani yaro ake ce mai Gurma da ɗan ƙasa.
Sarki bai ji abin da ka faɗa ba.
Wanda kaddara ta faɗa masa. To muna buƙatar sarki da tallafa masa da abin da zai samu cin abinci kafin shari'a ta yi abin da za ta yi. Sannan akwai Gurma da ɗan ƙasa wanda ya samu shi kuma rauni ta ɓarewa haɓa, shi ma muna neman sarki a tallafa masa. Sannan akwai Autan Mamman, shi ma ya samu matsala a haɓarsa ta kare, za a yi masa aiki naira 200,000. Shi ma muna neman sarki da a tallafa masa kafin abubuwa da za su biyo baya. To abin da za mu yi kenan, mun kai kukan mu kuma za mu jira sakamako ne zuwa. To sannan aka ce mini akwai godiya ta musamman daga dangi sai gayya. Shi babban abin da ya bashi daɗi, ya zo ya ga wani abin da bai taɓa gani ba, shi ne zai ce da Allah a taimaka masa ya yi minti 1. Jawabi na minti 1. Ya ce na minti 1.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi alhamdulillah, sai dai mu ce maka Allah ya saka da alkhairi. Ka san shi duk wanda zai taimako, an ce akwai aikin riya ma na lada. Duk wanda zai taimake ku ko ya taimaki wani, ya yi shi a zahiri. Akwai ƙungiyoyi da yawa na dambe, akwai ƙungiyoyi da yawa. Amma wallahi ban taɓa ganin ƙungiyar da ta yi wannan abu na arziki irin wannan ba, ban taɓa gani ba tun da nake kallon dambe. To ya kamata idan mutum ya yi abun arziki da abun taimako, a goya masa baya. Ka san matsalar da take faruwa yanzu, shi ya zo yana yi saboda Allah har su
Ina so a cikin ajanda ta foundation a shigar da shaye-shaye. Don Allah ɗan dambe su rage wannan shaye-shaye. Listen, misali idan ana sha sau 10, To ya dawo kashi 5, saboda idan muka ce kar a sha gaba ɗaya, na sa abu ne mai wahala. Muna rasa wa'ansu 'yan damben, mutum ya haukace ko kuma ka je ma ka kasa buga damben. A zo za a yi damben minti 6, minti 2 ka gaji saboda shaye-shaye, bayan kai celebrity ne wanda ake so a ɗau hoto da kai wanda.
Muna miƙa saƙon godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan lokaci. Bayan haka ina miƙa godiya ta musamman ga masoya baki ɗaya wa'inda suka tattaro suka fito kwansu da kwarkwata suka zo wannan taro namu mai albarka. Wallahi ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu mun gode, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya kawo da su kira mu nasu mu ma mu tafi. Akwai mutane da yawa da na ga fuskokinsu wanda ban ma taɓa ganin su ba, amma sun ƙoƙarta sun zo. To ina musu godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Bayan haka kiraye-kiraye da aka yi mana dangane da foundation, to za mu buɗe. Mu kowa namu ne, amma an kace ka je ba za mu kira ka ba. Saboda haka a maganar da mai girma taya yayi, to mun karɓa, insha Allah bayan taro za a zauna za a faɗaɗa binciken yadda ya kamata. A bayan haka ina so in kira ga wato 'yan dambenmu kafin in cikakken bayani akan foundation. A mu mun daɗe muna kallon dambe tun muna yara, mun ga jiya mun ga yau, sai sa kullum muke ƙoƙari mu ba ku shawara za ta bulle. Kai ɗan dambe, kai ɗan kasuwa ne, idan Inyamuri ya zo ka saida masa, in Bayarabe ya zo ka saida masa, in Bahaushe ya zo ka saida masa. Kar ka yadda ka kasa kayanka a ce wai kar ka saida ma wani, wai sai wani. To ran da wani baya nan wa zai saya? Duk ɗan nan wanda yake nan da wanda zai ji wannan magana nawa, ban taɓa ce wa ɗan nan ba kada je wajen wani, ban taɓa ɗan nan ba kada je gidan wani ya samu alkhairi ba. To mutumin da aka kira ka ce kar ka je, yana saka da ƙaruwa ko yana saka da ko baya saka da ƙaruwa? Baya yiwuwa ka je za ka sai da sana'an ka wani ce ma ka sauka kar ka je, kuma ko ka zo ko baka zo ba wannan za mu yi za mu ci gaba. Ka yake ƙoƙarin a cutar da, saboda ni me yasa ba a ce min in daina ba? Sana'an ka ne za a ce ma wani ya ce ma ka yi, wani ya ce ma kar ka yi kuma ka yadda. Sannan wanda ya ce ma ka yi nan kullum ke baka kuɗi. Ku yan nama ku tsakanin ku da Allah, da mambobin dandali da wa'inda ba dandali suka yi baku kuɗi?
Wanda ba sa cikin dandali.
Wanda ba sa dandali sai ba da kuɗi. In ka je ka ga ana wannan kuɗi a gidan dambe mutum 10, za ka kila mutum biyu ne yan dandali. To ya za ku je kuna bin wani ya ce wai shi zai gaya muku ya za ku yi, ya za ku yi? Duk wanda zai ba ku shawara ya ba ku, kuma duk inda kuke so ku je, in ba mu da damuwa da ku. Idan sun tambaye ku sarki kuke so ko su, ku ce kuna son 'yan Zamfara, ku ce ba ku tare da ni, kowa ya biya harkar sai ci abinci. Ran da taron mu ya kama, in ka samu dama ka zo, kuma ka samu dama ka je ka yi harkar ka. Mu abin da muke so ku ci gaba. Duk wanda zai zo ya ce zai tsayar da kai a sana'ar da kake ba zai baka kuɗi ba, masoyin ka ba ne. Duk mutumin da zai ce ma ni na kira ka kar ka je kai wasa, to akan me? Ka da sana'a ne bayan wasa? In ka tuba ka ce ka tuba mu sani, amma kai wani mu abin da muke so ku samu kuɗi ya shiga hannu. Duk saƙon da za a yi ko ta yi kuɗi ya kai, to duk saƙo na ya kai. Amma ba za mu lamunci wani ya zo tare kuɗin mutane ba ya riƙe ya hana kowa, shi bai ci ba, bai ba yan daba kuma ya riƙa masa da zagi bayan suna da iyaye, suna da yayi, suna da kannai. Ba za mu yarda da wannan ba. Daga yau kuma duk wanda ya kalle ka ya ce zan ci duro ka tambaye shi kai ya ƙara zagin ka. In yana so ya riƙa zagi ya kawo ɗan shi yana da mai riƙa zagin ɗansa, kuna ji ba da zai hana sa. Baya yiwuwa ni na bai ɗana a gida, ɗan wani ya fito da sana'a in riƙa cewa durin uwarsa, durin uwarsa, akan me? Me nake ba shi zan masa wannan zagin? Ba dalili yayi. Ko ɗana bai halatta masa wannan zagin ba. So duk wanda ya zo zage ku, ba shi wani, ku ce daina zagin mu. Ku je ya daina, ya ƙara ku daina, ya ƙara kan korama, ba abin da zai faru wallahi. Ba abin da zai faru wallahi. Ba kuma na cewa kowa ne da wani ba ne, amma dai kowa ya tsaya matsayinsa. Ba kwa yi sai da mu, ba ma yi.
Da mu ba da ba ne za mu kalla to, amma ba cin mutunci. Sannan kira na biyu da masu ƙungiyoyin dambe da 'yan dambe, dan Allah in ka san za ka je gidan mutum kana san masa kuɗi. Akwai yaran da nake shiga da damban su irin sa autan Kudawa, irin su Rabe ta ɓangaren kudu. Ni ina tsayawa a yi jinga, ba na aka wani ɗan dambe sai da sa masa, amma doka na shine ya ka ci kuɗi ka je ka masa aikinsa. Idan ka gama ka tafi inda za ka je ka tafi abin. Don Allah Gurmada, Jamus da Kuda, in dai ka sa ka gidan ka ci kuɗinsa. Sannan insha Allah duk sanda ɗan nan mu ko na kudu ko na arewa ko na Jamus zai yi ajo, za a duba cikin aljihun foundation inda kuɗi za a yi masa da mafi ƙaranci 20,000, kowane ne, kowaye kuma kowa ina ne. Saboda haka dan Allah ku riƙe sana'ar ku. Sannan maganar shaye-shaye a rage, a rage, a rage, a rage. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Sannan sai magana na ƙarshe, sai magana na ƙarshe, maganar foundation da muka buɗe. Wasu 'yan Zamfara sun ce ba za mu buɗe ba. Me yasa ba su faɗa ba? Mu ba wanda ya isa ya ce mana ga abin da za mu ba yaran kowa ba ne. Mu ba yaran kowa ba ne. Sannan mu ba mu zage su ba, bai masu komi ba. In mun zage su, mun ce ga laifin da muka aikata musu. Haka kawai suka ce ba su san mu, muka ce ba ma san su, ba ma san su, sun yi nan mun yi nan. Saboda haka nan duk wanda zai gaya maka wai sarki sun musu wani abu, ku tambaye su me muka yi musu. Ku yi maganan me, ku tambaye su me muka musu. To sun ce ba sa yi, ma mun ce to mun haƙura, mun kama hanya, mun zo mu da gidanmu, za mu yi tafiya da taimaka mu kowa, da ɗan foundation da ɗan kallon wani lokaci da ƴan damba da kowa. Yanzu wancan shinkafa, duk memban mu guda ɗaya da ɗauki buɗe ta da shi gida. Duk memban mu guda ɗaya ya ɗauki buɗe tafi da shi a gida. Ba wajen baya da shi ba, saboda shi ma ce ya riƙe wani abu daga taron da ya je. Ba kawai muna su je su taru ba, an sama kuɗi, su je su zauna suna cin abinci, ana masu hoto, sun gama ce su ne shugabanni. To haka ake shugabanni? Ba ma komi sai ƙarya, sai yau tana yau da zagin yan dambe. To insha Allah za mu ƙoƙarin wannan abu. Kuma ku sani ba ma faɗa da kowa, mu ba ma faɗa da kowa, amma in ka taɓa mu wallahi sai su mu ƙara gaba. Kowa abin da ke zuciya na zuciya shi. Sannan za a rubuta mana yan dambe a ƙarshe guda biyar tsofaffi, sunansu da sana'ar da za su yi. Foundation zai duba abin da bayan taro su je su sana'a, ba kyautar 2,000 ba, 5,000, 10,000 ba shi ba. Za a samu mutum biyar a fara sallaman su kafin wani taro. Sannan akwai shagon Mada, wancan taron da muka yi ya tambayi 100,000 zai yi jarin doya, haka ya ce, ba san ko da gaske ba ne ko ba haka ba ne, za mu bashi ba hakin ba ne, bincike shi zai da kuɗi. Ya ce mu bashi, za mu bashi. In ya ga dama ya yi jari ɗin, ya ga dama ya kace mu dai masa sallame shi. To haka shagon Mada zai karɓi 100,000 shi.
Nama da ƙarfe, nama da ƙarfe.
Wato kamar da kuke gani dai, kai tsaye an fara wannan
To wannan foundation fa ya riga ya zama.
Mutane guda biyar.
Chairman, ga 100,000, kai ne shaida na shagon Mada, ya ce zai yi jari, ga jari an bashi.
Inda zai fara sana'a a wannan muna buƙatar jama'a kowa ya taimaka masa da addu'a kuma ya ba da cewa.
Sarki ya ba da naira 100,000, ya ce a bawa shagon Mada ya je ya ɗora masa sana'a, ya dinga ɗan yi hayyar ya ce in ya ƙare kuma zai ƙara kawo masa. Don haka ga fardan sharaɗa, ga shi nan za a ba wa shagon Mada kuma in ya bi wani layi kuma kai ne.
A sannan a taron da ya gabata akwai Bago Mai Takwasara ya ba da, ya yi koke ce na son waya, shi ma masa alƙawari kuma yanzu Allah ya kawo.
Wato Bago Mai Takwasara.
Ina Bago Mai Takwasara?
Ya sami wannan wato kuma daga ɓangaren Gura Mata da wanda ina dan ya yi masa wanda kowa zaka je yana kamar Bago yadda ya kama kusa da shi.
Akwai kuma akwai memba tamu, Sanata Tawa, ta roƙa ma wani dan uwanta ko ƙaninta ko yaronta keke. To in Allah ya daga kekinta ita ma ya sauka, ga ya
Ɗinki can ya sauka. An kawo keken ɗinki wallahi. A rage, a rage, a rage, a rage, a rage.
Yaro zai je sana'a ko ma waye.
Gaskiya ne.
Eh, ta
Sannan insha Allah a hankali a hankali kowa zai samu in ana tafiya a hankali a hankali.
Saboda yanzu muka fara, kuma wannan ana samun ne mambobi na foundation za su kawo kuɗin registration, za su biya kuɗin wata, za mu haɗa da abin da muke da shi ake yin wannan sayayya. Ba mutum ɗaya ba da ke ganki. Kuma duk wanda ke da hanyar da za a samu kuɗi, da Allah ya gaya mana, ƙofar mu a buɗe yake, za mu ba da account number a sa kuɗi mu taimaka ma bayan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. To an tuna min da alƙawura guda biyu wanda ne ma wasu yara na ɗan dambe. Abin da ya sa ban kama suna ba saboda yara na ne, kudawa ne. Akwai yar mage da ke son bulo, ya ce zai yi gini. Akwai autan kudawa da ya ce yana so ya ajiye dambe. Kusan wannan shine yaran ya fi mun biyayya a cikin 'yan damben Najeriya. Wanda kamar autan kudawa wannan zan gaya magana ya ji. Ko shi bai taɓa cewa kai je gidan wani ba, ko ina su kira shi ya je. Na yadda ko ina aka ce ka je, ka je. Insha Allah kafin ya aje dambe za su yi masa mota in Allah ya yarda, wanda zai shiga kawo kawo da ita. Sai labaran ɗan gomba, duk da shi ma akwai alƙawarin mashin tsakaninmu da shi wanda bai zo ba. Ga 500,000 nan a hannun Aliyu Jari, za a ba Ramson idan ya zo an jima a bashi. Sai yar baki mai neman bulo, za a bashi bulo guda 1,500, shi ma ya ta da gini insha Allah. Saboda haka a kowa ya haƙuri, a hankali a hankali kowa zai samu abin da Allah ya kaddara zai samu. Ko da ban ba kowa ba dai, wanda ke da rabo zai samu, da Allah ba bai ba kowa ba. So mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To sarki, muna godiya ga sarki da ya ba da wannan kyauta da baran ɗan gwamba. Sarki ya yi, ya ce kuma a bawa Ramson. Haka da ne shi harkar makaɗi a barwa makaɗi ɗan uwansa, saboda shi ne sarkin yaƙi a gidan sarki ɗan Isa na farko. Daga duk abin da za a ba wa makaɗi ya kamata a ce ya biyo ta hannunsa. Kuma muna godiya. Sannan kuma yar mage ya ce shi ma yana godiya da duka waɗannan 'yan dambe suna godiya. Amma abin da ni zan faɗa ɗaya ne, 'yan jarida ku za ku ci, zan gaya da 'yan dambe. Duk mutumin da ya zo kana damben competition, kana damben competition, wai wani ya zo ya ce maka ka waɗi ka bar wa wani, ka bar wa wani, wai don wani ya ci, wai za a baka kuɗi, to ka cuci kanka da kanka. Sannan Allah shi ne yake yin kuɗi. Idan kana yaro ka shiga cikin manya, idan Allah ya ga dama yanzu sai ya baka damar da zaka ci, Allah ya daga darajarka. Don haka ka sa cewa dambe kana yin dambe ne, kai mai iya kaso kanka ne. Kana ƙarami za ka zama babba. Yanzu idan Allah ya ga dama zai ɗaukaka ka a cikin manya ka zama zakara. Bari ba ku wani example kaɗan. Akwai kuka za ka da kanka mai ƙaunarka, wani ba zai ba ko sisi ba, wani ba zai ba ko ₦10 ba, ka za ka yi dambe da da gaskiya.
Allah ya da sai an ninka ta kamar haka. Ya zama da yana da ƙarfi da ƙara. Ubangiji Allah ya mana arzikin sa. Kuma shi ciyaman ɗan Liti ba abin da mu ce sai dai Allah ya saka mai da alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ina kowa da kowa fatan alheri da
Magana ba ne. Ya ce shi fa yanzu wannan kofi da za a yi na ɗan Isa Foundation, ya ce wallahi shi yake so. Ya ce wallahi shi yake so. Ya ce to da haka ba zai ce komai ba, amma saboda sarki ɗan Isa, ɗan Isa mai Allah kawai kina zuba kina ƙara kuɗi, suna sadaka kana toho. Ya ce ya ba da kuɗi, Alhaji Gwani mai shadda, Alhaji Abu mai shadda, ya ce ya ba wa kudu da arewa da gurmada ₦100,000 saboda sarki.
Shi kuma ya halicci wannan bawan Allah ne ke son taimakawa al'adun gargajiya na damben gargajiya a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Ko da yake wannan foundation na ɗan Isa Najeriya ne gaba ɗaya. Amma jihar Kano da yake kyautata yana ƙaunar jihar Kano ya kamata.
Dan Kanawa, Ibrahim Dan Kanawa kenan.
Ne mu yanzu za mu yi bakin iyayenmu. Wannan ba fara ba wallahi, kamar yadda kowa ya zo nan gurin a madadin Sarki Dan Isa, wallahi ba fara ba, yanzu ne za a yi. Da wasa ake yi, amma tun da an tabo baba, to ya'ya fa za su tara faɗa. Za mu yi faɗan 100%. In Allah da za mu ba da gudunmuwar da tafi wannan, in Allah da nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci, a madadin wannan foundation na Sarki Dan Isa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan foundation din, Allah ya taimake shi, Allah ya yalwata shi, Allah ya ƙara shi. Su buɗe kunnen su su ji, mu ne Kudawa, mu ne Kudawa, ba ɓoye-ɓoye ba, ba ma ɓoye-ɓoye. Amma tun da Sarki Dan Isa ya zo da gaskiya, to za mu tabbatar da gaskiya akan kowane ɗan dambe. Za mu yi ma kowane ɗan dambe adalci. Duk abin da ya kama na taimako za mu taimake su. Shi ne yake da wannan gaba, ko wallahi za mu ƙara mai ƙarfin gwiwa 100%. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya rufe asiri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode.
Shinkafa da kuganta guda 28 ce. 28 ɗin nan akwai foundation, foundation, mutanen foundation. Sarki Ɗan Isa ya ce bayan kuɗin mota za a baka buhun shinkafa ka saba ka je ka ba amarya da ƙananan yara su dan kar a ba kuɗin ka je kwana ka je ka kai wa wancan ka ce ba zan raka gata nan. Ya ce ba zai ba da kuɗi ba sai da kuɗin mota, amma za a baka shinkafa don iyalinka su mori wannan foundation ɗin, kai da kake cikin foundation ɗin. Ya ce kuma so mun taɓa ne fa. Ya ce nan gaba idan mutum ya zo sai dai nema a kori kura. Wallahi, wallahi yanzu ne tasha su Alhaji Usman, Alhaji Usman sai ne maka wannan. Muna neman Alhaji Usman ya shigo ciki shi ma ya zo ya. Alhaji Usman, gaskiya kana ƙoƙari, kana bin dare, kana bin rana daga Sokoto.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ne gurin haɗin kuma an yi to an ce muna gurma da ba su cikin tafiyar Sarki Dan Isa, to ƙarya ta. Na ƙara faɗa, na ƙara faɗa, muna cikin tafiyar Sarki Dan Isa 100%. Kuma 'yan jarida ku ɗauka abinda Sarki Dan Isa ya ce, ta dokar da ake sa ma ɗan dambe za a tsaye da shi, to wannan dokar babu ta, babu ta, babu ta. Muna nan 100% yau tafiyar Sarki Foundation, muna nan 100% kawai. Ina muku kuma fata alkhairi.
Ta mun sallami kowa ba da shawara. Foundation ba abin arziki da wuri ɗaya, abin tsiya ne ka tafi za ka dawo baya. Suka ce a nan jihar Kano a tsaye da mutum ɗaya, a zo da littafi da dokoki na foundation. Duk mutumin da yake son ya shiga foundation, in ji Abdullahi ta, a ba shi fom ya je ya cike, ya sa hannu, ya sa hotonsa, ya shiga ɗan foundation. Daga nan ya ce har mutum 200, har miliyan, ko ba ka zuwa gidan dambe kana ra'ayin dambe, to ka zo ka shiga foundation ɗin, a baka fom ka cike, ka sa hotonka, a san kai ma ɗan foundation. Alhaji Usman zai magana. Ya ida magana Abdullahi Taya ya ce to amma ba a doka inda za a ce ma kar ka yi, ka ce ka bari, to ba ka cikin foundation. Ka zauna mai ra'ayin kanka, mai son gaskiya, wanda mutum ba zai gaya maka tana kan turbar gaskiya ce ka sauka ba. Ya ce baya so.
Ni dai sunana Sanata Tawa, uwar Guramaɗa. Guramaɗa ba mis ba maja. Ni a matsayina na ƙungiyar Guramaɗa, ni ra'ayin Sarki Isa ya yi mun, yasa nake cikin foundation. Ba munafunci, ba baƙin ciki. Ni kuma na faɗa, ni na Berabiya ce, ban sha nonon munafunci ba. Ni ina tare da Sarki Ɗan Isa. Ba gudu ba ja da baya. Ni Sanata Tawa, Sarki Allah ya ƙara ma, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ninkin arziki, Allah ya raba ka da iyayen ka lafiya. Mun gode sarki.
Ya ce kuma jira sai ɗiba, domin ka zama kwangir ƙarfin jirgi ɗaga ka sai maƙeran ƙasa. Takwaro a tarago ɗan mutum ka ɗau kayan shi. Ɗan hajiya mai kama da hajiya, mai kyauta kamar biyan bashi. Ka zama uban Kudawa, ka zama uban Arewatawa, ka zama uban Gurma da gaba ɗaya. Ya gara ta kan yi da dutse, sai dai gurgura sai lasa. Sarki kan layi, sarki ɗan hajiya, sarki Ɗan Isa, mai kyauta kamar biyan.
Warke ba za a baka 20,000. Katin maganin ulsa, katin maganin ulsa, wurin 10,000, 10,000. Gaskiya maganin da bai ne, gaskiya maganin da bai ne.